Karin maganarmu na yau shi ne wanda yake cewa allura in dai da zare ba ta saurin ɓacewa. Manufa ga wannan karin magana na nuni ne ga cewa dukkan abin da za ku ajiye na alƙawari ko yarjejeniya tsakanin waɗansu mutane ko tsakaninka da waɗansu mutane, to yana da kyau ka kafa hujja ko kuma hujjoji ƙwarara ta yadda duk lokacin da aka samu akasi ko kuma mutum ya nemi ya ja da kai dangane da wannan alƙawari ko yarjejeniya ɗin da kuka ajiye, to za ka iya nemo waɗancan shaidun da aka kafa wannan alƙawari ko aka dasa wannan yarjejeniyar a tsakaninku. To har in dai akwai waɗannan shaidun da za su iya tabbatar da maganarka a kan ga yadda take kuma yadda ka faɗa hakan take, shi ma abubuwan da ya faɗa yana da hujjoji ko kuma shaidunka za su kafa hujjoji a kai, to kenan babu yadda za a yi a samu saɓani, a samu rashin fahimta ko kuma rashin jituwa dangane da hakan. Saboda me? Akwai hujjoji da kuma shaidu da za su tabbatar da waɗannan hujjojin. Kenan idan har in ya kasance babu waɗannan shaidun, kenan babu wasu alamomi da za a iya tabbatar da hakan. Tamkar guga ce da ta faɗa rijiya babu igiya a jikinta, za ta yi wahalar a fiddo ta. To amma idan da igiya za a yi amfani da kura a ciro ita wannan gugar. Kenan wannan karin magana yana nusashe mu ne cewa ya kasance a dukkan al'amuranmu akwai shaidu da za su iya tabbatar da cewa wannan alƙawari ko yarjejeniya da aka dasa ko aka kafa ko aka ajiye hakan ne. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani karin magana. Tare da fatar za a ci gaba da liking, za a ci gaba da sharing da kuma subscribing. Na gode.